Gamayyar ƙungiyoyin sadarwa na ƙasar ne na Niger Telecom suka sanar da ƙin amincewarsu dangane da aniyar gwamnatin ƙasar ta sayar da ɗaya-ɗayan kamfanin wayar sadarwa ta hannu da Niger Telecom, inda suka ce dai wannan aniya ba ta kishin ƙasa ce ba. Wakilinmu na birnin Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wannan kikikaka dai da ya kunno kai ya kasance ne tsakanin ƙungiyoyin da ministoci guda biyu da suka hada da ministan kuɗi na ƙasar Nijar da ministan kula da gidan wayar sadarwa, wanda suka ce shi ministan na wayar sadarwa ya kudura aniyar cefanar da wannan ɗaya-ɗayan kamfanin da ƙasar ta Nijar take tinkaho da shi bisa wani gamin baki da Bankin Duniya da kuma wani kamfani na ƙasar Faransa, wanda shi kuma wannan kamfani shine ke gudanar da nazarin yiwuwar lamarin. Sani Dan Malam na ɗaya daga cikin mambobin gamayyar ƙungiyoyin na Nijar Telecom.
Abun aka ce na ƙasa ne, to kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi a cikin shi. Shi ba taɓa yin kamfani ba dan a faɗi, sai dan a ci riba. To wannan kamfani namu yana cin riba. Banda cin riba da yake yi, kuma gwamnati tana da bayanai da suke adanawa wanda suke sun shahi lahiyar ƙasa da tsaranta. Muke tsoron idan aka kuskura aka sa wasu capitaux étrangers, wasu ka kawo ma'ana hannun jari, yana yawan wannan abin ya kubce ma Nijar ko kuma ya zama ta da wani ɓangare.
Sai dai wannan kamfani na ƙasa na Niger Telecom, kamfani biyu ne na wayar sadarwa da suka hada da Sonitel da kuma Sahelcom suka haɗe wuri guda aka yi kamfani ɗaya na sadarwa na ƙasar ta Nijar yau shekaru kimanin 5 da suka gabata, inda aka ce an yi hakan ne domin kamfanin ya yi fice a tsakanin kamfanonin yammacin Afirka. Sai dai kuma bisa dukkan alamu hukumomin na Nijar na da nasu tunani ko kuma ba su samun gamsuwa ga ayyukan kamfanin. Kemu Yahaya shine shugaba na wata na gamayyar ƙungiyoyin kwadago na ETN.
Hali ne wanda mun yi tur da Allah wadai da shi, tunda matakin da wannan ministan Baraji ke nuhin doka mataki ne wanda zai kai ga a saida wannan kamfanin na ƙasa. Kuma can baya duk kamfuna na ƙasa wanda aka saida, mun gani abin bai kawo wani amfani ba. Sai dai wannan muna ganin cewa kamar wasu manuhohi ne wanda ke hituwa daga ƙasashen waje, wanda kuma ana son a yi amfani da wata dama a durƙusar da kamfuna na ƙasa a saida su, wanda kuma mun san sai wannan zai kawo koran ma'aikata. To a matsayin mu na ƙungiyoyin kwadago Central Syndical, ba za mu taɓa goyon bayan wannan ba.
Su ma dai daga nasu ɓangare 'yan ƙungiyoyin fararen hula masu fafutukar kare hakkin jama'a, ta bakin Malam Dambaji Son Allah, ya ce wannan lamari shugaban kasa da kanshi ta kamata ya duba.
Tunda shine dan kasa sun ka zaba, kuma shi ne ya kamata shi tsaye shi kare mutuncin kasa, shi ya kamata shi kare duk inda haƙƙi na 'yan kasa suke. Tunda kaga wannan abin ko ma baka yi karatu ba, in dai kana da hankali ka san da ba gaskiya cikin abu ne da aka son a bunƙasa mutane ba a bunƙasa ƙasa ba. An yi shiga wani karni da mutane sun yi son duk abin arzikin ƙasa shi zaman to nasu ne ba na ƙasa ba.
Sai dai yayin da na tuntuɓi ministan kula da harkokin wayar ta sadarwa Malam Musa Baraze kan wannan batu bayan da ya dawo daga wani bulaguro, ya ce san ba zai magana da ni ba a yanzu, sai dai daga baya. Abin jira a gani dai shine yadda wannan lamari zai kasance idan aka yi la'akari da yadda kamfanoni da dama na ƙasar ta Nijar suka rufe kofofinsu a cikin 'yan shekarun baya-bayan nan.